Duk wanda ya san abu ko me aka gina shi, shekara 100 za ka iya samun wannan abin babu shi. Amma addinin Musulunci shekara 1000 da wani abu, har yau addinin Musulunci bai kwanta ba. Wannan dalili ya sa wasu kawai ba ma aya da hadisi ya zama hujjansu na musulunta ba, wannan kawai shine dalilinsu na musulunta. Suka ce inda addinin Musulunci addinin ƙarya ne, wallahi da yanzu izuwa yau ba labaransa. Amma da yake addinin gaskiya ne, shekara 1000 da wani abu, in an taso an danne ta sai ta sake tashi, in an taso an danne ta. Wannan dai maganar da Allah ya yi, yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna ko walau karihal mushrikun. Suna so sai sun danne hasken Allah, amma wallahi Allah ya ƙi sai ya cika haskensa. Yasa koran da aka yi yaƙin, in ban manta ba, yaƙin Uhud, sahabbai sun tsorata, domin an yaƙin da an ci galaban musulmai har ana yada Annabi Muhammad ya mutu. Wasu suka dinga yada cewa kadi kutila Muhammad, an kashe manzo Allah. Wanda ya fara ƙaryata cewa an kashe annabi ya jajirce, Mus'ab bin Umair, yana ɗauke da tuta ta Ansar, ya fito fagen daga yana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Idan kun gudu kuna tunanin an kashe annabi, wai kuna tunanin musulunci ya mutu daga yau ko a daina addinin, to ku sani fa annabin dama Allah bai mana alkawarin zai dawama a cikin mu ba. Mutuwa zai yi kamar yadda sauran manzanni suka mutu. Kuma kuna da labarin akwai manzannin da sun shuɗe sun tafi. Yanzu idan annabi ya mutu sai ku bar addini? Ku mutu akan abin da annabi ya mutu akai ba. Sai ce to wallahi wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda saboda mutuwan wani ya daina addini, to wallahi bai cutar da Allah da kuma ba kansa ya cutar. Shi yasa a lokacin Sayyidina Abubakar da annabi ya rasu, ya fito yake cewa ayyuhan nas, man kana minkum ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut, wa man kana minkum ya abudu Muhammad fa inna Muhammadin qad mat. Duk wanda Allah yake bauta mawa to ya tabbatar da Allah baya mutuwa, raye ne. Duk wanda kuma annabi yake bauta mawa saboda annabi yake addinin, annabi ya mutu ya daina. To abin da nake so magana akai, duk gwagwarmaya da a ce musulunci zai mutu zai mutu, to da ya mutu a lokacin da annabi ya fito hijira da shi sayyidina Abubakar. Domin Allah ya fara ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru min thani ithnain iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ya ce yanzu yake gaya ma sauran mutane, ya ce in ba ku taimaki annabi ba, Allah ya taimake shi lokacin da ai ba ku zo ba. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce musu Allah ya taimake shi lokacin da ai ba ku. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniyatnayn, yayin da arna suka fitar da shi suna susu biyu, iz huma fil gari, a lokacin da suna kogo, iz yaqulu li sahibi, yana faɗi ma abokinsa, waye a nan? Sayyidina Abubakar. La tahzan, yana cewa kakkai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Idan da addinin zai mutu, na rantse da Allah a nan addinin za a gama da shi. Domin ga su sun zo bakin kogo, kamar yadda mai Burda ya kawo cikin baitinsa, yake cewa fasidiqu fil gari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arami. Fasidiqu fil gari, ga gaskiyan nan cikin kogo shine Annabi Muhammad. Was-siddiqu lam yarima, wanda yake gastaka gaskiyan shine Sayyidina Abubakar. Suna kallon su, wa hum yaquluna ma fil gari min arami, suna cewa ba kowa a cikin kogon nan, kuma su suna kallon su. Sai sa Allah ya faɗa ya ce wallazi jaa bisidiki wa saddaq bihi fa ulaika humul muttaquna. Malamai suka ce wallazi jaa bisidiki shine Annabi Muhammad.
Wa saddaqa bihi, suka ce sayyidina Abubakar shine awwalul mu'minina. To a nan babin idan muka duba, malamai suka ce inda addinin zai mutu a bakin kogon nan, da tana an gama da addinin. Idan da addinin zai mutu, to da tun a yaƙin Badar an gama. Idan da addinin zai mutu, da tun a yaƙin Uhud an gama. Idan da addinin zai mutu, da tun a yaƙin Ahzab an gama. Ka je ka karanta, Allah yake cewa hunalika butuliyal mu'minuna. Allah ya ce wa zilzilu me zilzalan shadida. A lokacin sai da aka yi girgiza, za ka ga idanuwa sun tulluko, suna tsammanin mutuwa ne kawai, amma Allah ya tsiratar da su, ya ɗora su akan arna. Idan da addinin zai mutu, sai ya mutu tun a wannan lokacin. Idan da addinin zai mutu, da ya mutu tun a lokacin da Abu Tahir al-Qaramidi ya kai hari ga ɗakin Ka'aba, ya balle ƙyauren, sannan ya wato ainihin kekketa rigunan ɗakin Ka'aba, ya kashe mahaddata sama da 30,000, sannan ya sace Hajar Aswad sama da shekara 20 tana hannunsa. Idan da addinin zai mutu, tun a wannan lokacin da ya mutu. Amma na rantse muku da Allah, tun da aka wuce wancan gumurzun ko, to duk taron arnan duniya, duk gumurzun da za su kulla kan addini, addinin na nan daram da kai, ba zai mutu. Saboda wallahi an kulla makircin da a baya yanzu ba za su iya kulla wannan makircin ba. To ala ayi hal, musulmi ka saki jiki ka bauta ma Allah, kana kan addinin gaskiya. Wannan addini shine addinin da Allah ya zaba mana.